Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarin mai suna Kuruciyar Minal, kashi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda muke cewa gidan da aka ajiye Jennifer suka shiga, gaba ɗaya fuskanta a kukkumbure, ba a ma iya gane kamar ta. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Tana ganin Yazid ta ƙara fashewa da kuka tana, "Oga, ka taimaka min, ka yi mini rai." Wani soja ne ya naushi bakinta, a take haƙori ɗaya ya ɓalle, ya faɗo, aiko jini ma ya ce ba za a bar ni a baya ba. Yazid ne ya ce, "Let go of her if she is ready to talk." Ɗaya daga cikin sojoji biyar ɗin ne ya falla mata wani lafiyayyen mari, ya ce, "Za ki yi magana?" Ta ɗaga kai tana fiki-fiki da ido, kamar ‘yar wuta, don haka suka finciko ta, suka sunco ta. Da gudu ta ƙaraso gaban Yazid, ta riƙe ƙafarsa cikin hausanta mara kyau ta ce, "Sir, don Allah ka yi mini rai, kar su kashe ni, ka yafe min." Hannunta Yazid ya yarbe daga ƙafarsa, sannan ya take hannunta ya murmutsike har sanda jini ya fita, yayin da Jennifer ke ihu tana faɗin, "Jesus! Lord have mercy, my hand, my hand, my hand, wo." Alamu Yazid ya yi da a kawo masa kujera, still kafarsa na kan hannunta amma baya murjewa. Zama ya yi sannan ya kamo bakinta ya matse, hawaye ta soma yi. Ta ganta abin tausayi. Yazid ya ce, "Wa ya sa ki zuba min poison a cikin cappuccino?" Girgiza kai ta fara yi, ya ɗan ƙara danna kafarsa akan hannun nata. Hakan yasa ta ce, "Wayyo, zan faɗa. Zan faɗa, Allah zan faɗa." Yazid ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Madam." Wani abu ne ta ji ya zo ya sari kanta a take, ta riƙe kafin ta kwala ihu. "Kaina!" Murmushi Yazid ya yi ya taɓe baki ya ce, "Na haɗu da criminals da suka fi ki, so don't fool, don't fool around, faɗa min." Ya faɗi hakan ne da kakkausan murya. Girgiza kai ta fara ta ce, "Oga, na manta. Na kasa tuna waye, I promise. Yanzu na ji wani abu ya sari kaina, daga nan kuma na ji na manta wace ce ita." Yazid ya ce, "Mace ce kenan?" Ta ce, "Yes sir." Ya ce, "Kai, kai ayo, ku yi ta dukanta har sai ta tuna." Su ko abun nema ya samu, suka juya kan bindiga suka dinga jibgarta, kamar ba mutum ba. Ita kuwa sai ihu take tana faɗin, "I promise you sir, na manta. I swear on my life, na manta." Tun tana iya magana har ka ji shiru. Can Shu'aibu ya kamar ta daina motsi, ya ce, "Gaskiya sir, wannan matan tana da taurin kai, don koda namiji ne a yanzu ya yi magana, idan ba haka ba kuma to ta mantan ne, don gani nake kamar mata su ma." Yazid ya ce, "Lukman." Lukman ya ce, "Yes sir." "Ɗauko ruwa a mota." Ya ce, "An gama sir." Ko da Lukman ya kawo ruwa aka zuba mata, shiru kake ji, don haka Yazid ya ce su sa ta a bayan Hilux ɗinsa, a kai ta asibiti don kar ta mutu bata faɗa ba. Aiko haka aka yi, ko da aka je asibiti, take aka karɓe ta. Bayan 2 hours, Dr. Muhammad ya fito ya ce, "Mr. Yazid, mu je office ko?" Bayan sun shiga office ɗin ne, dokta ya ce, "What is your relationship da patient ɗin? Wai hatsari ta yi ne? Don mun karɓe ta ne, duba da cewa you are an authority as well. Amma this is a police case." Daura fuska Yazid ya yi, ya ce, "Ba hatsari ta yi ba, kuma she is my housemate and she is the one that poisoned me." Dr. Muhammad ya ce, "Do you mean ita ta yi poisoning cappuccino ɗinka?" Ya ce, "Yes." Doktan ya ce, "This is serious because that poison is strong gaskiya, to amma yanzu dai gaskiya tana da karaya biyu a hannu da kafa. Sannan dole sai an yanke mata idon hannunta na hagu don ya ɓaci gaskiya before ya ruɓe ya yi affecting sauran, and also she is in a coma." Yazid kam ɗage kafaɗa ya ce, "She deserve it. Anyway, do what you think is right and help me check her mental situation." Doctor ya ce, "We can't do that because her brain is not functioning anymore and that's why she's in coma, remember?" Yazid ya ce, "Oh yeah. So yanzu zan bar two men ɗina za su dinga gadinta." Doctor ya ce, "Yes, no problem." Shaking hands suka yi, sannan Yazid ya dawo gida lokacin har magariba ta yi, don haka sai da suka shiga masallaci suka yi sallah sannan suka wuto gida direct. Domin dama sun yi kan cewa ba za su dawo ba sai sun yi sallan isha tukunna. Hakan ko aka yi, bayan sun fito Yazid ke cewa Lukman, "Sauran one week fa amaryanka ta zo." Lukman ya ce, "Matan da ka aura min dai." Yazid ya ce, "Eh naji, ai dai kana son ta ko?" Lukman ya ce, "Lailai, zuciyata na Aisha ne ita kadai. Baka ga yadda ta dinga yin kuka ba sanda na faɗa mata." Yazid ya ce, "Don't mind her, za ta saba. Sannan muna nan da kai, rana za ta zo da za ka zo ka ce min kana son yarinyar nan sai na maka duka." Suka fashe da dariya, Lukman ya ce, "Never." Daga nan hiran tasu ta ƙare saboda sun iso. Ko da Yazid ya shigo, kicin ya nufa, ya samu Minal tana juya abinci, ta bayan ta ya zo, ya rungumo ta, ta ɗan tsorata saura kaɗan miyan ya zubo mata, kukan shagwaɓa ta sa, ta ce, "To yanzu da na ƙone fa." Ya ce, "Sorry ma ‘yar ƙazami. Kawai na yi missing ɗinki ne, amma ke da alamu kamar baki kewata ba." Ta ce, "Waye ce ma?" Ya ce, "Alamu na gani. Alamu na gani mana, tunda ko welcoming hug baki min ba.
Juyowa ta yi ta rungume shi, sannan ta ce, "To sake ni, sake ni in kai wannan dining table." Ya ce, "A'a, yau ni zan kai." Ta ce, "A'a, ka bar shi." Ya ce, "Idan baki kawo ba, to mun yi faɗa." Bashi ta yi, shi ko ya nufi side ɗin shi direct, wanda ke nuna a can za su ci abincin. Binsa ta yi a baya, tunda dama ta yi wankanta, ta saka doguwar riganta navy blue, simple but elegant. Ko da suka shiga side ɗinsa, inda suka ci ɗazu, nan ya ajiye musu. Mika masa wayar da ta yi, sannan ta je fridge ɗinsa da ta ajiye kunun ayansu ɗazu, ta ɗauko ta ajiye shi ma. Sannan ta buɗe flask ɗin, ta zubo musu tuwo, mara uku, biyu nata, ɗaya na Yazid, duk da tunda ya ce mata ya daina cin abinci da yawa. Yazid ya ce, "Don Allah karki ce sai mun cinye duka." Ta ce, "Tasma kuwa." Ajiyan zuciya ya sauƙi, yau na shiga uku. Ruwa ta ɗebo a wani roba suka wanke hannu, Yazid yana mata complain, wai ta bar shi ya ci da cokali, bai iya ci da hannu ba. Ta ce, "Zan koya maka, kar ka damu." Kunun ayan ta zubo musu ya yi sanyi har ya fara kankara, hakan ya sa a take kofunan suka yi gumi. Nan fa ta sa Yazid a gaba har da zara ido, ta yanko katon loma, ta ce masa, "Buɗe bakinka." Abin tausayi Yazid ya yi, ta ce, "Gara ma ka gyara fuskanka don ban gani ba wallahi." Nan nauyin ajiyan zuciya ya sauke, ya ce, "Fine, na yi surrender." Abin da ban sani ba kuwa, Yazid kawai aji yake ja, don yawunsa har yi tsinkewa yake yi, duk da cewa loma da ta ɗauko ta masa yawa, buɗe baki ya yi, aiko ta danna masa. Take ya haɗe ba tare da ɓata lokaci ba, ya kuma buɗewa. Ƙirƙirewa ta yi da dariya, ta ce, "A yi mutum, a yi magana, mutum ya ce ƙazanta ne, ko ya masa yawa, amma gashi muɗuk mutum ya cinye lomar tuwo." Turo baki yayi cike da borin kunya ya ce, "Ai dan ina jin yunwa ne." Ta ce, "Za ma ka faɗi gaskiya ne." Sannan suka ci gaba da cin abincinsu suna tsokanan juna tare da koro kunun ayansu mai sanyi. Yazid sanda ya sha three cups, Minal ta sha ɗaya, a cewar ta sai ya ɗan huce kamin ta sha saboda Aunty Fauzi ta ce abu mai sanyi yana da illa ga mace ko ma menene shi. Sai dai abin da ba su sani ba, an yi musu aika-aika a cikin kunun. Bayan sun cinye, Yazid ya ce, "Kai, ina jin sai na yi sati kamin na ƙara cin abinci." Minal ta ce, "Shi yasa ɗazu da ka ci dambu da rana, ka kasa tashi, baka ƙara cin abinci ba sai bayan sati." Ya ce, "Tsokana ta kike yi ko? Kin san halina fa. Ko ba komai ka ci ƙazantar ƙazamai." Throw pillow ya janyo zai wulla mata, ta ruga a guje tana faɗin, "Tsaya in gyara maka gado. Mu yi tausar don nike wa baba tausa a gida." Dariya yayi kawai ya ce, "Excuse not accepted." Wani wayo yake yi, ba shi da matsalar komai, sannan ya fara jin wani jiri-jiri. Idansa ya fara nauyi, kawai shi ɗaya sai ya tsinci kansa da yin dariya mai sauti cikin alamun buguwa. Gefensa ya kalla ya ga wayan Minal, Minal ba ta nan, don haka ya ɗauka ya je ya ɓuya bayan kujera. Buɗewa ya ga bata sa lock ba. Bibbiyu yake gani, don haka cikin muryan buguwa kamar na mutum ya sha giya ya ce, "Kai, dole ne in kira Dr. Muhammad ya ban gilas don bana gani." Neman namba ɗin Dr. Muhammad ɗin ya fara yi a wayan Minal, ya ce, "Kai, ashe ma ba wayata ba ce." Wayarsa ya fara nema, ganin bai same ta ba ya ce, "Bari in kira wayar inji ta ina za ta yi ringing." Hannunsa ya sa aljihunsa ya zaro wayarsa ya dialing number ɗin. Ya ga ta yi displaying my number, a ransa ya ce, "Har wayar ma ta san number na." Thumbs up ya yi wa iska. Kira ya fara yi, amma sai line ɗin busy ake ce masa. Cikin zuciya ya ce, "Ko waye yake using waya na oho?" Wayan Minal ya kalla, ya ce, "Yauwa, bara in using wayan Anti Kazame." Namban sai ya rubuta ya ga babu, don haka yi saving yana murmushi irin na mata. Minal kuwa tana shiga ta ji kamar tana jin jiri na ɗibarta, amma ba sosai ba. Ba kamar na Yazid ba, tunda ita bata sha da yawa ba, amma sai ta basar. Gado ta fara kaɗewa ta ji Yazid tana dariya a falo. Ta ce, "Ko me ya samu yake irin wannan dariyar oho?" Gadon ta gyara, wanda a lokacin ita ma ta fara maye, amma ba wasu irin na Yazid ba. Tafiyar ta bata canja sosai ba, amma takan yi tangaɗi sabanin Yazid da ko tsayuwa baya iya yi. Handle ɗin ƙofar ta kama za ta fito. Yazid ko jin injin ɗin ƙofar ɗakin sa yake ɗik, yasa ya ƙara ɓuya yana murmushi irin ta yara. Yana lekowa kaɗan kaɗan, shi a dole kar Minal ta gan shi. Abin da bai sani ba shine ba a bayan kujeran ya ɓuya ba, a gefenta ne, don haka mutum yana fitowa daga ɗakinsa zai gansa. Minal ko tana fitowa ta hango sa a gefen kujera yana leƙenta, ganin kamar ɓuya yake yasa ta ɗaga gira alamun confusion.
Da shike ita kan da sauƙi, sai ta biye masa tana cewa, "Maci tuwo, kana ina ne? Maci tuwo, ni fa ban ganka ba." Dariya kasa kasa Yazid ya ce, "Wawu, bata ganni ba." Neman sa na ƙarya ta fara yi kamun can ta zo inda yake, ta ce, "Na kama ka." Dariya yi ya ce, "Kai, Anti Ƙazame, ashe kina da wayo." Kallonsa ta yi ta ce, "Kai yaron nan, giya ka sha?" Tsutsuro ya yi da ido ya ce, "A, anti, ni ban sha giya ba. Da gaske, da gaske nake kiji, ni ma." Sai ya kwashi da dariya. Bayan nan sai ya furzo masa da iskan bakinsa. Kau da kai ta yi, ta ce, "Allah, giya ka sha, gashi muryanka ta yi na 'yan shaye-shaye." Wato su Murtala Da babba da nake musu faɗa akan shaye-shaye shine suka kawo mijina kayan maye ko? Zan haɗu da su. Yazid ne ya ce, "A dama anti ne mijinki ne?" Ta ce, "Eh." Abuja kake, shi yasa ka manta. Miƙewa yake ƙoƙarin fara yi. Yayi tekal-tekal zai faɗi, ta riƙo sa, duk da ko ita ma ba wani ƙarfin ke gare ta ba. Tunda ita ma ta bugu. Ƙofar side ɗinsa suka nufa suna tangal-tangal. Yazid na faɗin, "Shh, kar ki faɗa wa kowa saboda ke ma kin sha. Kuma kina faɗa wa mamana, zan faɗa wa innanki." Zaro ido Minal ta yi, ta ce, "Ba zan faɗa ba, don Allah kar ka faɗa wa innata, wallahi ubata za ta ci." Sai a lokacin ta lura Yazid zai buge da gini, don haka ta ce, "Kai, ashe ma gini ne, ni na ɗauka ƙofar katako ce ai." Sannan ta janyo shi suka nufi ɗaki. Dariya Yazid yayi ce, "Amma gaskiya kin bugu, yanzu ke baki taɓa sanin cewa da leda aka yi ƙofar ɗaki na ba?" Ta ce, "Kai ne dai ka bugu, ka manta giya ka sha?" Ya ce, "Eh, ke ma giya kika sha." Ta ce, "Kai ma giya ka sha." Sai suka haɗe baki wajen cewa giya muka sha, sannan suka fashe da dariya. Suna shiga ɗaki, Yazid ya fara ƙoƙarin cire riga, amma ya kasa. Minal ta ce, "Kai, me haka?" Ya ce, "Anti, sanyi nake ji, ki cire min riga, sai ki min tausan." Minal ta fashe da dariya ta ce, "Amma ka bugu da yawa, kai baka san cewa damuna ake yi yanzu ba?" Shi ma dariya ya ce, "Wo, kin faɗo warwas, yanzu lokacin zafi ne to." Ta ce, "Ba zafi bane." Ya ce, "Zafi ne." Ta ce, "Ba zafi bane." Ya ce, "Zafi ne." Ta ce, "Na haƙura, zafi ne, amma dai ka bugu. Tunda cewa kai sanyi kake ji." Ya ce, "Kin yarda ke ma? Kin bugu?" Ta ce, "Na yarda." Rigan da taimaka masa suka cire, sannan ta ɗaura hannunta a ƙirjinsa, ce, "Kai yaron nan, arar jikinka na da kyau." Gwaliya mata ya ce, "Ban gana ki ba." Ta ce, "Ai nawa yafi naka kyau." Ya ce, "Ƙarya ne." Ta ce, "Kai, antin ta kake cewa ƙarya?" Kunne ya kama tare da turo baki ya ce, "Sorry anti, amma dai kin san na fi kyau ko?" Turo baki tai kamar za ta yi kuka, ta ce, "Gaskiya baka fi ni ba."
A haka dai suka yi ta shirmen su, wannan ya faɗa, wancan ma ya faɗa, haka dai suka yi ta surutan su. Can ta ce, "Tashi mu tafi in maka tausan." Komawa ɗakin shi suka yi, ya cire wandonsa, daga shi sai shotnika, ya ɗalle tsakiyar gado. Turo baki ta ce, "To na saka rigan baka kalla ba." Kallon ta yayi, sai a lokacin ya ga yadda ta yi kyau.
Bai san lokacin ta zo kusa da shi ba. Hannu ta sa ta rufe masa baki. Ya ce, "Gaskiya ne, ba ƙarya, kin yi kyau." Washe baki ta ce, "Da gaske?" Tana mai ɗan ɗaga murya, ya ce, "Har cikin zuciyata kuwa." Fik da masa kuma tusan ta ce, "Amma gaskiya ka matsa nan wajen ya mun kaɗan." Ya ce, "Wace miki anan zaki kwana?" Dariya ta kirkale da shi kamin ta ce, "Ai an yi an gama, za mu gani, ba za ki kwana anan ba." Ta ce, "To mu kulla." Suka kulla. Bayan sun kulla yatsa, sannan ta fara masa tausan kamar yadda take yi wa baba, amma har da mugunta a ciki. Tashi Yazid ya zauna, kamin ya ce, "Haba ‘yan mata, irin wannan danna ai ko makiyinki albarka, ai sai ki burma min baya. Tausa kwata-kwata babu armashi." Hararar shi ta yi, ta ce, "To sannu mai armashi. Sai ka koya min tausa mai armashin ai. Ni idan na yau baba tausa, har kyautan kuɗi da goro yake bani. Wani sa'in shine zaka ce wani babu armashi." Ya ce, "To ai baba kika ce, ni kuma ba tsoho bane." Kicin kicin ta yi fiska, ta ce, "Kana nufin baba na tsoho ne?" Girgiza kai yayi, ya ce, "Wasa nake miki fa, ki yi haƙuri." Ta ce, "Ya fi maka." Kwantar da ita yayi, sannan ya fara mata tausan. Ajiyan zuciya ta sauke, ta ce, "Kai wallahi daɗi." Ya ce, "To, ita ce tausa mai armashi, tashi ki yi min. Dan min na minti 5 sai ni ma na yi maka." Tausan ya yi mata na tsawon minti 5 ko ƙasa da haka, tunda ba duba agogo yake ba. Ita daɗi take ji, za ta yi wini, don haka ta fara baccin ƙarya. Jin saukar numfashi yasa ya ce, "To tashi, saurani." Sai ya je da shiru, ya ce, "Anti." Yana ɗan jijjiga ta, ya ji shiru. Sake jijjiga ta ya ce, "Anti, ki tashi ki yi min mana." Bude bakinta ta yi da ƙyar ta ce, "Bacci." Turo baki ya ce, Wannan fa ojoro ne." Ta ce, "Zan maka dubul gobe." Daga nan ta birgine gaba ɗaya, kuma babu lokaci baccin gaske ya tafi da ita.
Kwanciya ya zai yi akan ruwan cikinta, shi ma ya birgine, haka dai suka dinga auna style ɗin bacci kala-kala, musamman maminan da babu lungu da bata kewaya ba, bata kuma ziyarta ba akan gado tsaban birgima. A ɓangaren Zakiya kuwa, da safe around 8 Zakiya ta hau ta dire, ta ce sai ta kira Yazid, yayin da mamanta ta ce ta bari a sallame ta mana, ta ce lala. Wayanta aka bata, aiko ta laftowa Yazid kira. Yazid kwance, Minal akan kirjinsa, ko sallan asuba ba su yi ba. Saboda kwayan da ke kansu, wayarsu ce ta fara ringin, aiko ya tashi a take saboda ya dan tsorata. Amma sai ya ji wani abu mai nauyi ya danne shi. Kallon kirjinsa yayi, ya ga Minal tana bacci hankalinta kwance, dan bata ma san wani abu wai shi waya ya buga ba. Dama kun santa da nauyin bacci, a haka ma ya aka kare. A hankali ya daga ya kwantar da ita akan filo, yana murmushi kamin ya tashi ya ɗauko wandonsa da ke wulle a ƙasa. Ciro wayansa, sai a lokacin ya lura da yanayin da yake. Sannan duk abin da ya faru na haukarsa ya dawo masa kamin ya lura duniyar tunani. Wayansa ya ƙara ringin, hakan ya sa ya ɗauka. Aiko kuka ne ya fara madodin kunninsa marhaban.
Ya ce, "Subhanallahi, Zakiya, menene?" Ya faɗi hakan yana zama akan gadonsa da ke gefen Minal. Ta ce, "Baby, boutique ɗina." Ya ce, "Me ya faru da boutique ɗin naki?" Ta ce, "Ya ƙone, wai babu abin da aka cire, sabon ma an kwashe kayan ciki sannan aka rusa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai yanzu da iya faɗa, kamun ya ce, "Ki haƙuri, Allah ya sa hakan shine yafi zama alkhairi. Bari idan kin dawo za mu yi magana sai a gyara ko?" Ta ce, "To baby, sai na dawo." Ya ce, "I miss you." Ta ce, "I miss you too." Ta kashe wayar ba tare da ta yi masa godiya ba.
To ni dai ba zan tafi ba tare da na yi godiya ba. Ina godiya da kasancewan ku a tashar mu ta Ash Multimedia. Ina mika godiya ta musamman ga waɗanda suke mana commenting, waɗanda suke liking mana da kuma waɗanda suke sauraron mu baki ɗaya. Haka nan ina mika godiya ga waɗanda suke taya mu sharing a groups groups ɗinsu na WhatsApp da Facebook. Sannan haka nan ina mika godiya ga masu min addu'o'i da fatan alkhairi. Ina godiya, ina farin ciki sosai da nuna kulawarku. Ga sabbin zuwa wannan tasha, muna muku marhabin da zuwa, muna muku lale marhabin. Sannan kuma kada ku manta ku danna subscribe idan har ba ku yi ba, idan kuma kun yi to kada ku manta ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mu haɗu a kashi na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.